Bayanai dai sun nuna cewa an shafe shekara da shekaru ana dakon ganin yadda za a jagoranci mukabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma malaman da ke ganin rashin gaskiyar ababen da yake bijirowa da su. An kuma ɗauki tsawon lokaci ana musayar kalamai a majalisai da huɗubobi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kazalika an sha gwada yin mukabalar a can baya, wani sa'ilin kuma a yi yunƙuri amma aiwatarwa baya yiwuwa.
Da yake cewa shi bai yarda da wakilci ba, mu abin da muke cewa, tunda wakilan nan mu muka turo su, mun yadda cikin wakilan nan ka zaɓa, za mu baka tabbaci cewa in ka kada shi mu ka kada mu. Zai yadda shi ma in ya kawo wakilin shi ma ya ba da tabbacin cewa in an kai shi ƙasa shi ma an kai shi ƙasa.
Nan dai Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ne ke yin tsokaci kan batun mukabalar da Sheikh Abdul Jabbar ya jima yana shelantawa a zo a buga, wanda ba sabon abu ba ne yadda ya sha ikirarin cewa a zo a yi gaba da gaba ko a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa.
Malaman da suke ta maganganun nan suke amfani da sanayyar fuskokinsu gun jama'a, kowa ya gansu, kowa ya ji su. Ya kamata jama'a ku lazumta musu zama da ni ba tare da wani kaucewa ko wani noƙewa ko da dabara ko da'awa ba. Kalmomin da suka gaya muku, me yasa ni da su ba za mu zauna su tabbatar min da haka ba?
A baya dai tarihin Kano ya nuna cewa an sha gwabza mukabala game da batutuwan da suka shafi addini. A cewar shugaban majalisar malamai na Kano Sheikh Ibrahim Khalil, an taɓa bugawa a zamanin Sarki Sanusi na ɗaya lokacin da mutanen Ahmadiyya suka zo Kanan. An kuma yi wata mukabalar lokacin zuwan Mai Tatsina na farko. Haka ma an gwabza tsakanin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma marigayi Malam Awwal Tal'udi. Malam Ibrahim Khalil ya ci gaba da cewa jama'ar Kano sun shaida yadda aka gwabza mukabala a baya tsakanin Sheikh Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible da kuma Sheikh Muhammad bin Usman.
Lokacin sarkin Kano Sunusi na farko, lokacin da mutanen Ahmadiyya suka shigo Kano, ai an yi wannan jayayya, kuma a ƙarshe aka zo aka yi mukabala a tsakani a tsohuwar labarare ta Kano ta nan wajen Kurmawa. An yi mukabala a nan. Sannan kuma wasu lokuta ma can a baya an yi a lokacin Mai Tatsine karan farko, ko da yake wannan ba mukabala ce wadda aka saba yi ba, kamar yadda kuma Ibrahim Bichi shi ma a lokacinsa shi ma an yi mukabala, ko da yake ba ta yi ƙarfi kamar abin nan ba. Haka ba wani abu ne sabo a Kano yin wannan mukabala ba. Akwai wani shi'a da aka yi sunansa a World Tal'udi, wanda shi ma sun yi mukabala da Malam Jafar a masallacin Beirut Road.
Baya ga wannan dai, a zamanin mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, malamai sun zauna da Sheikh Dr. Yusuf Ali bayan da ya wani bayani na cewa ana rubuta wa Allah wasiƙa. Sannan an yi wani zaman a fadar masarautar Kano da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam kan batun cewa Allah yana sama. To amma ko me ke janyo samun saɓani da zazzafar muhawara tsakanin malaman addini? Dr. Awal Anwar ɗan asalin jihar Kano ne kuma masanin tarihi mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya nazarin digirinsa na uku kan malaman Kano da saɓanin da ke akwai a tsakanin su.
Idan fahimta ta bambanta ko aƙida ta bambanta, ana iya samun bambancin fassara da bambancin bayani da bambancin imani da bambancin ma fahimta shi kansa Ubangiji ɗin. Samun karo ɗin fahimta da fahimta ita ke kawo waɗannan abubuwa ɗin suke afkuwa. Kuma akwai wani lokacin da za ka ga wani ko wata ƙungiya ta tsaya cewa ita fahimta ta dole kawai wannan za a bi. In ba abu wannan ba sai duniya ya tashi. Akan samu irin wannan ba a Najeriya kaɗai ba, a sauran ƙasashen duniya, ba a musulunci kawai ba, a sauran addinai, ba a yanzu ba har a da.
Ga masanan dai na cewar shirya zaman mukabalar ta gaba da gaba ka iya taimakawa wajen warware saɓanin da ake samu. Ga dai Dr. Awwal.
Gwamnati hakkinta ne ta tabbatar da hanyar da za ta bi an zauna lafiya, ta bi an zauna lafiya. Amma gwamnati ba za ta iya cewa ga addinin da shi ne lallai za a bi ba, ko kuma ga fahimtar da dole sai ita. Amma dai duk mutumin da yake cewa ga wani abu a tsari na musulunci ba na maguzanci ba, to sai zo da hujjarsa. Saboda haka ni a gani na magana a ce ko za a zo a zauna domin a tattauna yana da kyau. Dalili ko shine za a fahimci menene hujjar kowanne ɗaya daga cikin masu da'awa. Wani lokacin mutum yana iya wa abu mummunan fahimta ko kuma in kyakkyawan fahimta ɗin, amma bai kai matsayin da za a ce ya yi agar a fahimtar tasa ɗin ba. To dole ga in aka haɗu wani zai tada wani.
A nata ɓangaren dai majalisar malaman Kano ta ce shirya mukabalar abu ne da ya dace, kuma tuni malamai sun shirya tsaf, rana kawai suke jira domin a fafata, kamar yadda shugaban majalisar Malam Ibrahim Khalil ke cewa.
Wannan mukabala malamai a shirye suke akan a zo a yi wannan mukabala.
Lokaci ake jira da wuri da rana da za a zo a yi wannan muƙabala, kuma malamai a shirye suke. Fatan mu dai Allah ya kau da fitina kuma ya dawo da zaman lafiya, addini kuma ya sami kyakkyawar fahimta wadda za a samu saiti da ita.
A baya dai wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar ta nuna cewa malaman Kano sun yi ijma'i kan cewa babu buƙatar a yi mukabala da Malam Abdul Jabbar ɗin. Sai dai a sanarwar Lahadi gwamnatin Kano ta ce ta amince da shirya muƙabalar. Shin kowane dalili ne ya sanya aka samu wannan sauyi? Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible shine kwamishinan al'amuran addini na Kano.
Wannan muƙabala za a yi ta ne saboda shi ya nuna wa al'umma cewa kamar shi yake da gaskiya, don haka ba a ba shi dama an yi muƙabala ba. A ganinsa idan an yi muƙabalan nan shi ne yake da gaskiya, shi zai rinjaye, shi ne kaza, shi ne kaza. To idan ba a ba da dama an yi ba, zai tafi da hankalin mutane da yawa akan cewa ai da an yi muƙabalar shi zai kayi. To wannan ita ce ta sa aka ba da dama cewa malamai su zo, shi ma ya zo, a ɗauko abubuwan da ya yi magana a kansa, a yi masa tambayoyi bisa hujja da dalili, ya ba da ansa. In ya kare kansa to ka gani, in malamai suka kare shi ai ka kuma ba abin da zai ce, ya ce dama in an kare shi zai karɓa.
Da yake wasu na ganin cewa an sha yin mukabala a baya amma sau tari ba a samun daidaito a ƙarshe, ta yadda wani tsagin da aka buga zai yadda da ra'ayin ɗan uwansa. Ya sanya na tambayi kwamishinan ko me gwamnati ke gani game da hakan?
Dan ana sakin aure ba zai hana ɗaura aure ba. Dan haka an saki aure da yawa, ba za ka ce ai yanzu ma idan an ɗaura wannan auren saki za a yi ba, dan wani yana saki. Dan haka mu abin da muke nema a ba da dama ya zo ya kare kansa, ko jama'a ya kasa kare kansa, jama'a da su ji an bashi wannan dama, kuma daga baya gwamnati ta ɗauki abin da za ta ɗauka.
Yayin da ake wannan dambarwa dai, mai martaba sarkin Kano Murabus Malam Muhammad Sanusi na biyu ya goyi bayan malaman Kano kan lamarin ta cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta.
Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano, akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mu akai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma dukkanin mutumin da zai zo, kowane ne shi, ya fito mana da wani abu daban, ya kamata mu nuna masa cewa Kano ba za ta zama markazi na wannan ba. Kuma malaman Kano kun kyauta, a ci gaba da abin da aka yi, kuma a ci gaba da zama lafiya. Hukuma kuma ba ta goyon baya wannan mataki da gwamna ya ɗauka. Matakai ne waɗanda ya kamata a yaba musu akai kuma a goya musu baya akai.
Har kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, Sheikh Abdul Nasir Kabara bai ce komai ba game da sanarwar gwamnati na amsa tayinsa na haɗa wannan mukabala. Yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama domin ganin irin tsarin da gwamnatin Kano za ta yi na shirya wannan mukabala cikin makonni 2 masu zuwa, don ganin ko za ta kawo ƙarshen kace na can da ake yi. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.